Madalla, yanzu kuma ga Mujtaba Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Jagoran juyin hali na musulunci na Iran ya jinjina wa 'yan wasan ƙwallon raga da suka ci kofin duniya na matasa. Ɗaruruwan mayaƙan Wagner sun isa ƙasar Afirka ta Tsakiya daga Rasha. Zafi mai tsanani da ake fama da shi a duniya ya haddasa gobarar daji a wasu sassa. Da fatan za ku kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran duniya. Jagoran juyin musulunci na Iran ya jinjina wa 'yan wasan ƙwallon raga da suka ci kofin duniya na matasa. A wani saƙo da ya fitar dangane da cin kofin duniya na wasan ƙwallon raga na samari da suke ƙasa da shekaru 21, Ayatollah Sayyid Aliyu Khamenei ya bayyana cewa ya ku samari gwaraza da suka zama zakaru a wasan ƙwallon raga, kun faranta wa al'ummar Iran, saboda haka muna yi muku godiya. Sayyid Aliyu Khamenei. Tawagar wasan ƙwallon raga ta maza ta Iran ta doke takwarata ta ƙasar Italiya a wasan ƙarshe da suka yi a ƙasar Bahrain. Ƙananan yara da dama suna cikin waɗanda yaƙin ƙasar Sudan ya rutsa da su. Asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya sanar da cewa a tsakanin ƙananan yara da adadinsu ya kai miliyan 13,600 na ƙasar Sudan, kaso 1 bisa ukunsu suna fama da matsala ta rashin kai musu ɗaukin gaggawa na abinci mai gina jiki da kuma magani. Rahoton ya kuma ce daga lokacin da aka fara yaƙi a ƙasar ta Sudan a tsakiyar watan Afrilu zuwa yanzu, ƙananan yara miliyan 15 ne dai aka raba su da gidajensu da tilasta musu yin hijira. Har ila yau asusun ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa ya zuwa yanzu dai sun iya baiwa ƙananan yara da mata miliyan 3 kayan agaji na abinci da kiwon lafiya, sai kuma wasu da sun kai miliyan 1.400 da aka kai wa ruwan sha. Sai dai kuma hukumar ta yi gargaɗi akan cewa za a iya samun taɓarɓarewar al'amura fiye da yanzu idan har ba a kawo ƙarshen rikicin na ƙasar ta Sudan ba. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ma da yaƙi ya sake ɓarkewa tsakanin sojojin ƙasar ta Sudan da kuma ƙungiyar 'yan tawaye ta 'yanto Sudan, wata aka sani da suna SPLM-N, a birnin Kordofan. To kuna ta da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Ɗaruruwan mayaƙan Wagner sun isa ƙasar Afirka ta Tsakiya daga Rasha. A ranar Lahadi ne dai ɗaruruwan mayaƙan ƙungiyar ta Wagner suka isa ƙasar Afirka ta Tsakiya domin tabbatar da tsaro gabanin kaɗa ƙuri'ar raba gaddama a kan sabon tsarin mulkin da aka yi a ƙasar, wanda za a yi a ranar 30 ga watan Yuli da ake ciki. Wata majiya mai kusanci da ƙungiyar ta Wagner ta tabbatar da isar mayaƙan zuwa cikin ƙasar Afirka ta Tsakiya. Wani sabon jirgin sama ne aka gan shi ya sauka a birnin Bangui mai ɗauke da mayaƙan. Sun kuma isa ne domin haɗuwa da jami'an tsaron ƙasar saboda su yi aiki tare. Sanarwar ta ambaci cewa mayaƙan na ƙasar Rasha da ya su aiki tare da sojojin ƙasar ta Afirka ta Tsakiya domin su tabbatar da tsaro a yayin ƙuri'ar raba gardamar da za a yi a ranar 30 ga watan nan na Yuli. A farkon wannan watan na Yuli ne dai wasu rahotanni suke cewa an ga mayaƙan na Wagner suna ficewa daga ƙasar ta Afirka ta Tsakiya, sai dai majiyar mayaƙan ta karyata labaran. Zafi mai tsanani da ake fama da shi a duniya ya haddasa gobarar daji a wasu sassa na duniyar. A cikin nahiyoyin Asiya da Turai da Amurka ta Arewa, zafin da ake kwallawa ya tsananta ta yadda ya haddasa gobarar daji da kuma wato ambaliyar ruwa da hakan yake da alaƙa da sauyin yanayi da ya kawo cikas wajen tafiyar da rayuwar yau da kullum. Hukumar da take kula da sauyin yanayi ta duniya ta bayyana zafi a matsayin ɗaya daga cikin alamun sauyin yanayi da suka fi wa bil'adama barna. A ƙasar Amurka, 'yan sandan jihar Pennsylvania Sun sanar da mutuwar mutane 5 sanadiyar ambaliyar ruwan sama, yayin da wasu uku suka ɓace. A jihohin California da Texas kuwa an samu ɓallar zafi ne mai tsanani, kuma nan gaba ma zai ƙara tsanani, da hakan ya sa ake kiran mutanen jihohin da su yi ɗari-ɗari. A can ƙasar Canada ma zafi ya tsananta, wanda ya shafi yankuna da dama da haddasa tashin gobarar daji har sau 89 a cikin yankunan da girmansu ya kai eka 809. Ƙarshen labarin duniyar kenan.